أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 13 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443, kuma muna 16 ga watan January ya 2022. Idan ba manta ba, muna cikin suratul Gafir ko? Mun tsaya kan aya ta 31, a inda mu'min ali Fir'aun yake wa'azi ga Fir'auna da mutanensa, wanda ta yi kai mamaki yadda Fir'auna ke da ƙarfi da yadda yake mashahurin azalumi, amma ce ga wani ba annabin Allah ba, ba manzan Allah ba, amma zai tsaya gabansa ya isar da saƙo. Wannan ba abu mamaki ba ne ba, ba abu mamaki ba ne ba, domin imani yana gaba da komai, kuma imani shi ke hana ka jin tsoron kowa sai Allah. Domin ka san cewa Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Ka san abin da Allah ya ba da ba wanda zai hana ka, abin da Allah ya hana ka ba wanda zai baka shi. Duk wani mai ƙoƙari, kokarinsa da kafinsa bai amfani sai abin da Allah ya kaddara. To wannan shi zai sa wani yasa da saƙon Allah subhanahu wataala sai mutum ya dake, dan ya san cewa komai a hannun Allah yake. Inda wannan mu'min alifar inda annabin Allah ne ko manzon Allah ne, ba za mu mamaki ba. Domin sa Allah, annabawan Allah da manzannin Allah ba su jin tsoron kowa sai Allah. Alladhina yuballighuna risalati Allah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi ne hasiba. In ba ku manta ba, Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya yarda da shi, ran da ya musulunta a Makka, an kwashe yan kallo ai, in ba ku manta ba. Ai ya ja musulunta ne a ɓoye, amma ya ce sai ya je Ka'aba ya faɗi saƙon. Manzon Allah ce to a dai a hankali. Ya je sai da kafirai suka cika Ka'aba, sannan ya tashi ya miƙe ya isar da saƙo. Aka hau shi da duka sai da aka bashi some. Wani ma ya kare shi, ya kange shi, ya samu ya rarrafa ya koma masaukin wajen manzon Allah. Washe gari kuma ya ƙara dawowa, aka ƙara dukansa. Ba karo na biyu kenan ba, na uku ya ƙara dawo. Imani ne wa yau akwai imani da wa kake tsoro da dukan mala'iku ba gara na mutane ba. An fahimci na karatu ƙarshen manzon Allah ya lallashe shi cewa to idan koma garin su ya je ya sa da sako. Sar haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ainihin imani da dakewa wajen isar da saƙonsa. Za mu tashi ta 32 kenan ko? Wa ya qaumi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Idan mun manta ba, inda ya za inda muka za a cikin wa'azinsa, ya tsoratar da su kada azaba ta same su a nan duniya. Wannan azaba da aka yi wa menene Adawa da Samudawa da sauran suka karanta manzannin Allah. To da yake wato shari'a ce ta Allah, ya tsoratar da su daga azabar duniya, yanzu kuma zai cirata ya tsoratar da su da azabar lahira. An gane karatun? In ba su yi tsoron azabar duniya ba su tsoron azabar lahira. Sai ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanat, ni ina ji muku tsoron ranar kiranye. Ranar kiranye yaushe ne ranar kiranye? Ranar alkiyama. Dama in mun ci alkiyama na da sunaye kala kala. To shin sunaye alkiyama akwai yawmut tanat, ranar kiranye, domin akwai kira kala kala ranar alkiyama. Na farko dai, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Inji suratul Isra'i. Allah ce ran za mu kira kowace al'umma bi imamihim. Me kenan? Na da jagoran su ka Allah za ku sha bugu a lahira kuwa. Ko masa Qur'ani dan ka ce imam ce ma kai Qur'ani din da kace imam shugaba ne. Yawma nadu kullu unasin bi imamihim, ran za mu kira dukkan mutane da littafin su. Amma shallah karatu da littafin su za a kira su. Shi za a ce fa man utiya kitaba menene fa ulaka kitabun wala yuzlamuna fatila wa man kana fi hadhihi al'ama wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Kaga ran da Allah da kansa zai kira dukkan al'umma ne, kaga ran nake da yi ce. Sa'annan bayan wannan ma mutane sashen su ma za su dinga kiran sashe. Wa nada ashabun nar ashabal janna an afidu alaina min al-ma aw mimma razaqahum Allah qalu inna Allah harramahum ala al-kafirin. Yan wuta za su kira yan aljanna su ce ku dan feso mana ruwa ko ma ji sauƙi sauƙi. Su ce Allah ya haramta wannan ga yanin kafare. Kaga su ma sun kira. Wa nada ashabul jannati ashabun nar an qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum qalu na'am fa adana mu'adhdhinun bainahum. Menene Allah natullahi. Dan aljanna za su kira yan wuta. Kaga ranar kira ya ce ce mu yan aljanna alƙawarin da Allah ya mana mun same shi ya tabbata. Shin kuma kun samu abin da kuka alƙawari? Sun ce eh. Kai ba ma su ba, hatta ashabul arafi ma. Wa nada ashabul arafi rijalan menene ya'rifuna bisimahum. Ashabul arafi ma su ne kiran wa asu cikin yan wuta wanda sun san su a duniya, masu kuɗi ne, masu matsayi ne, amma ga su a wuta. Su dinga ce musu ma agana ankum jam'ukum, abin da kuka tara a duniya bai amfane ku ba. Kaga she kenan gabaki ɗaya ranar kiyama ranar kiraye ne. Karshe ma Allah zai ce ya ma'ashar jinni wal ins in istata'antum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan, in suratul Rahman. Shi yasa ce musu inni akhafu alaikum yawmat tanad, ina ji muku tsoron ranar kiranye. Yawma tuwalluna mudbirin, ranan da za ku tafi kuna masu ba da baya. Ma lakum min Allah min asim, ba ku da wanda zai kare ku daga Allah. Wa man yudlillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai iya shirar da shi. Da Allah na tambaya ku nan, wai shi mai wa'azin nan ba an ce su mu imanahu ba? To yanzu halka ta mai imanahu a atlan ai ya bayyana kuma.
Imani ne ya ƙarfi mai boyuwa. Ko kana son ka ɓoye, to shi zai ki yadda, sai ya bayyana a gabbai, sai ya bayyana a zantuka da ayyuka. Yace yawma tuwalluna mudbirin, ranar kiyama ran da za ku bar gaban Allah kuna masu juya baya, za ta yi da ku cikin azabar Allah. Ma lakum min Allah min asim, a ran nan ba ku da wanda zai kare ku daga Allah. An fahimci wannan karatu? Ranar kiyama akwai mai iya kare kanshi ne balle ya kare wani? Babu. Waman yudlillah, duk wanda Allah ya batar da shi, fa ma lahu min had, ba mu iya shirye da shi. Dan menene? Shirye kayan Allah ce ai. Wanda Allah ya shirya shine shiryayye, wanda Allah ya batar fa falan tajida lahu waliyan murshida, ba mu iya shirye da shi. Allah ka shirya da mu shi na addini. In ba shirya ta Allah ba ce ba, bai kamata a ce yau akwai kafiri ko a duniya ba, amma da ke shirya ta Allah ce. Don menene? Ko da kafiri bai san Qur'ani ba, ko da bai san zancen manzon Allah ba, ya kamata yadda musulunci ke gudana ya tabbatar da cewa wannan shine addinin gaskiya. Ta yaya? Idan ka zo sallah fa, sallah kadai ta isa ta sa kafiri ya garca kai wannan shirin ba na mutum ba ne ba, da Allah ne. Kaga dai ba mai yin haka sai liman yayi. Na'am. Kuma idan yayi ba ta wata okay, 1 2 3 go, a'a, ba sanarwa za a yi a yi lokaci ne ba, sai ka gaba ɗaya an yi haka ɗin. Na'am. Ana gama ka kuma sai ka kowa me, sai ka kowa ya haka. Ko akwai bai haka ne? A tsakanin ku da Allah akwai bai haka sallah? A'a, ku jira, ku jira. Yan gargajiya ko? To ai ku za to gaskiya ku san aiki kama akwai aiki ba da yawa kaji. Kafa kumanta tun manzo Allah na a Makka aka saukar da umarnin yin sallah. Na'am. Sai da aka yi wajen shekara 7 ana sallah Makka, sannan aka zo Madina. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Sabon da ke sallah cikin wannan shekaru guda 7 sun yi sallah ko su iya ba? Na'am. Wa koya musu? Amma da aka zo Madina, ko kun tuna akwai ran da ya hau kan mumbari ya ce kowa ya zauna? Na'am. Ya yi sallah daga farko har ƙarshe, ya sallame, sannan ce sallu kama ra'aytumuni. Da ba su yi sallah ba ne ba? To me aka yanzu kuma? An ƙara jaddada musu don kada ka shirme, domin ita sallah duk addini ba irinta, daga tauhidi sai ita. Ko da ke tun wajen kabbara ma ai za ga wani haka yake yi, Allahu akbar, kaga barar da garan. Kaga ka'ida ba an gama tare kama, kuma tare kama jama'a ana yi a hankali ko a guje? Tare kama a hankali ko a guje? A guje ake yi. Kiran sallah ake yi a hankali. Ko da ke wasu masallatan ma da kiran sallah da tare kama baka yi gari bambanci. Ko masallatan Ahlus sunna ne ba dai sunna ba. A sunna kiran sallah yake ɗaya bayan ɗaya, ikama kuma yi da sauri. An fashe wannan? Sannan idan kai kabbara, in ma hannunka na daura da kunnenka ko daura da menene kafaɗanka, sai ka kabbara Allahu akbar ko? To kana dawa da hannun sai ina? Sai kan kirjinka. In ma kai wadu'u, ka dora tafin dama kan tafin hagu, wadu'u kenan. Ko baka menene? Qabdu, kamawa. Ko matafin hannunka da dama akan menene? Arrusk, menene? Wayan hannu. Ko baka kama. Wannan shine. Amma idan ka saki, wallahi manzo Allah ta saki ba, sallallahu alaihi wasallam. Wato malami da sallah, ni ban ci baka da sallah ba, amma baka bi umarnin sallu kama ra'aytumuni usalli ba. Cewa ai ku yi sallah yadda kuga nake yi. An fashe wannan karatu? To kaga su kafare da su kula sosai, ana gaba kabara kuwa sai haka ko kuma Kuma sai shiru, sai abin mutum ɗaya ya kama karatu. Ko kuna shiri da shi ko ba ku shiri, ko ya kada ka don neman aure, dole ne ka saurara. In ka kuskura ka riga shi zuwa, wai dan jama'in ku ba ɗaya wace ba, to baka da sallah. Sai ya tafi sanin zaka tafi, sai ya taso sanin zaka taso, kuma a ta sujjada gaba ɗaya. Kaga zuwa ruku ɗin nan da tasowa da zuwa sujjada tasowa, wallahi idan ba musulmi ba ne ba, bai da fasauki a gare shi. Ka ce yayi ka gani, zaka je na nishi, bai da sauƙi gare shi. Dan ka cewa man yudlillah fa ma lahu min had. Sana kuma sallar idan liman ya sallama gaba ɗaya, kuma sai ka kwama ya juya nan ko kuma kwa sai shi ma sai menene, kuma sai juya nan. Ko kallon picture din sallah kawai ya isa kafiri ya duba duk sauran addinan, ina ake da inda ake yi abu haka a cikin tsari kamar musulunci babu shi. Ko da yake kuma ba giran giran ba, mu ma akwai matsala sallolinmu. Abun ban haushi, abun ban haushi. Maimakon waye kare na jan, menene yake cewa? Maimakon kare na jan nama, sai ga nama na jan kare. Wallahi aka fara masallatan Ahlus sunna yanzu, in an ta da sallah ka fara alwala, ba za ka samu wannan sallah ba. Wai kuma Ahlus sunna, wallahi ƙarya ne, ba dai Ahlus sunna ba, ba za ka samu wannan sallah ba. Ko saurin me ake, ni ban sani ba. Eh to ai jama'an ne ba su zo a jata da tsawo, jama'a suka sa ka sallah ko Allah ya sa ka sallah. Kuma ka gane ba ce maka sai ka tilawa cikin sallah ba, a natsuwa ce ake nema. In aya 10 za ka karanta a samu natsuwa. Da yawa cikin masallatan Ahlus sunna da za daliban zai ruku ka shigo can wannan, insha Allah kan ka zo nan ya tashi. Ahlus sunna kun kare banza. Haka manzon Allah ke sallar ruku ba kai, in ka shigo tashan da yadda Allah ka zo kan sau dan taso. Sahabbai suka yi manzon Allah taso daga ruku kai ta sujjada, hasken ce ko ya manta ne. Ka san ko ai tsawon tsayuwa tsakanin ruku da sujjada bai kare cikin rukulin. Ba dole ma dalilin mu sai ya mutse ba. Muna wa Allah sallah da muka ga dama. Ba ta wadancan ake ba yan gargajiya. Ta kuɗin ma tukun. Wai masallata da sunna ba sallar da za ka yi minti 10 ba sallar bai ta ba, ba ta. Ko asuba ce kuwa. Ka duba gobe ka je masallacin goku, ka ga kafe da za ta da asuba, ka ga kafe da za ta sallar ne. Ko minti 10 ba yi. Awa nawa ke gare mu a yini? 24. Dan mun ba Allah minti 10 10 sau 5, me muka rasa? Na'am? Kuma san manzo Allah cewa sallah za fara dubawa. In ta yi kyau a duba sauran ayyuka, in ba ta kyau ba kuma a wurgi da su. So ba zai yiwu ba muna wasu gyara can, mu kuma aljinmu ya huje. Dole mu gyara sallolinmu. Me yasa zaka je haramin Makka ko Madina? Wallahi na rantsa ba da Allah baka bi da bashin rantsuwa. Ba sallar da za a tada a Makka ko Madina ka fara alwala ka rasa raka'a ɗaya, ba ta. Ba ta. Kuma ai ba wa alamu anna ma mutum ake ja ba. Kila wadduha ce za a ja, kila wal fajr ce za a karanta, amma kai da jin karatu ka sa kun zuwa ciki. Kuma ruku'un ma ka san kai nan ka ce subhana rabbiyal waye sau uku. Na'am, ba an taso ba. Wallahi can sake guda tara. Tara za ka yi sana taso. To ya kai mai doki ya koma hanya. Ahalin sunna kuwa wallahi a gyara. Shi sa ba mamaki kasuwancinmu ba gyara, Noman mu ba gyara, siyasan mu ba gyara, aikin wani ba gyara, ya ai sallah ce wata gyaruwa. Wani ce ta kaga mamu ne suna complain su daina zuwa sallar. Kan suke masallar ne? Tun kawai ba karanta dumani na tu. Ko babu dumani na tu? Da Allah fasara min. Ina mata fasara. To haji da natsuwa. Farillin farilla ne. Manzo Allah ce ba inda kake kusa da Allah kuma cikin sujjada. Yace fa akthiru fi me? Ko kusa hadisin ba ne ba. Ku cike sujjada da addu'a. To masallaci ne kankace su ba da biyar su uku ba su taso ba. Maganar kai addu'a Allah kawo ƙarshen kidnappers ba ta taso ba. Baka da lokaci babu. Ba da zaka wannan addu'ar. Balle sai Allah yana neman aure a kankara. Kan ka faɗi an taso. To wannan bala'i ya san mutane. Allah ya sauwaƙe. Menene? Malakum min Allah min asim ko wa man yudlillah fa ma lahu min had. Duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi. Allah shirye da shi ne addini. Mu gyara sallolin mu jama'a. Ya ahalu ko ahala sunna? Ya ahalu ko ahala? Murafin ya ahalu ko ya ahala? Yawa to kaji. Ya ahala sunna. Amma shi na karatu? Mu ji tsoron Allah mu gyara sallolin mu. Mu yi sallah da manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai mai wa'azi ya cigaba da cewa walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat. Lallai Yusuf ya zo muku da hujjoji bayyanannu tun gabanin yanzu. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi. Ba ku gushe cikin shakka dangane da abin da ya zo muku da shi ba. Hatta idza halaka, har lokacin da ya mutu, qultum sai kuka dinga cewa lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Allah ba zai tada manzo a bayansa ba. Kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Haka Allah ke ainihin batar da duk mai wuce ka'ida wanda kuma ya zama mai shakka. Kaga cikin wa'azin nashi kuma sai ɗauko tarihi. Na'am, sai ɗauko tarihi. Yace walaqad ja'akum Yusuf min qabl. Ai annabi Yusuf ya zo muku gabanin yanzu. Ban gane ba. Wai mace wani annabi ne ke wani wa'azin ne? To me kawo annabi Yusuf ya zo musu kuma? Me yasa ya ce Yusuf ya zo kafin yanzu? Me yasa ya ce haka? Kun yi shiru. Suna da ne? Suna ita suna karatun ya zo ba shi da dalili ba. Ce ai laqad ja'akum ba. Yusuf ya zo muku tun kafin yanzu. Ma'ana ya zo wa kakanninsu. To a ina su ya zo wa kakanninsu? A Misra. Fir'auna ba Misra yake ba? Yusuf ina ka yi shi? A Misra. Haka ne? Me hujjar ce a Misra ka Yusuf? Ina hujjar ka Qur'ani? Ba don mu bayani nake so, Qur'ani nake so. A yau ina magana Yusuf yake na wurin? Wai ce ai alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anhar tajri min tahti afala tubsirun. Wannan suratul Dukhan kenan ko? Ko ba ta cewa? Ai nan magana Fir'auna da mutanen su. Abin da ya nuna Misr aka yi Yusuf. Ya ahla Qur'ani taharraku mana. Aha. Wa qala me? Haba malam, sai ka ce ba dalibin Qur'ani ba ka jawo min Qur'ani haka haka. Wa qala dukulu Misra insha Allah, ai ba nan zaka mutu ba. Falamma dakhalu alaihi awa ilaihi. Sai ce me? Annabi Yusuf da iyayen suka zo wajensa ya tattaro su. Ko kuma ta ne? Ba lokacin da mahaifin shi ya makance ya ce a ja taho da shi ba? Ya ba da tagwa ya ce a ido ya ci basiran ko? Zai zo yana mai gani da suka zo ya jawo su. Sai ya ce masu ku shiga Misra insha Allah menene? Kuna amintattu. Kaga wannan ya nuna cewa shi a Misra aka yi Annabi Yusuf.
Alayhi salatu wassalam. To shi ma Fir'auna a ina ka yi shi? A Misra. Shi sa ya ce wal qad ja'akum menene Yusuf min qablu bil bayyinat. Ai gabanin ku ne yanzu ai Yusuf ya zo wa kakanninku da hujjoji bayyanannu. Me hujjoji bayyanannu da ya ji musu da shi? A arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar ma ta'buduna min dunihi menene? A lokacin da ke waza a cikin gidan kurkuku ya ce yanzu ababen bauta mabambanta su ne mafi alkhairi ko ku abota wa Allah guda ɗaya? Wannan tace hujja bayyananna. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba gushe kuna shakka akan abin da zo muku da shi ba, ma'ana ba su imani da shi ba, su kibdawa kenan. Bani Isra'ila sun imani da shi. An fahimci wannan? Kar ka manta da Annabi Yusuf da Annabi Musa duk menene? Duk bani Isra'il ne. Shi Annabi Yusuf ai babansa shine ma Isra'il din ai. Ba babansa shine Yaqub ba, Isra'il ba. Kullu ta'ama kana hillal li bani Isra'ila illa ma harama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzala at-taura. An fahimci wannan? Annabi Musa shi ma menene? Bani Isra'il ne. An fahimci wannan? Yace hatta idha halaka, har da ya mutu, da Annabi Yusuf ya mutu, kultun suka ce lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Ai Allah ba zai ma ƙara turo wani manzo, mun huta, mun huta, ba wani manzo da zai ƙara zuwa daga Allah. Allah ne ya gaya masa haka nan ko shaidan ne masa wannan wahayin? Shaidan ne. Annabin Allah idan ya tafi kamata ya yi murna ko hankali ya tashi? Kamata hankali ya tashi. Amma da Yusuf ya mutu sai suka ga murna, amma an huta, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Ai Allah ba zai ma ƙara turo wani manzo ba, kowa ya shiga shi kawai a zo na lafiya. An gane karatun? Kamar yadda zaka ji wasu na cewa ai ba abin da ya jawo fitina sai irin wannan karance karancen da ba karatu kowa shiru hankali kwance. Kuma ka ke cewa eh wai da hankali kwance shiru shiru duk abin ta wuta. Wai amma da ka zo da karance karance wani karatun ma dai Allah mun tuba. Ah, Allah kun tuba mai aka yi? Akwai sabon karatu ne? Alqur'ani sabo ne? Hadisan manzo Allah sabbi ne? Ka ko ahalari ba sabo ba ne ba. Allah ka samu dace. Kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun. Aka Allah ke batar da mai ƙetare haddi, duk mai ƙetare haddi cikin shirka ko sabon Allah, to Allah zai ƙara batar da shi ne. Dan falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. Murtab duk mai shakka. Allah kare mu da kariyarsa. Alladhina
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Allah ya ce alladhina yujadiluna fi ayati Allah, waɗanda suke jayayya dangane da ayoyin Allah, bi ghairi sultanin atahum, ba tare da akwai wata hujja wadda ta zo musu ba. Kabura makta inda Allah, lalle wannan ya girmama cikin abin da ke jawo shin Allah. Wa inda alladhina amanu, ya girmama cikin abin da ke jawo shin masu imani. Kadhalika yatba'u Allah, haka Allah ke rufi yake kullewa Ala kulli qalbin, a bisa dukkan zuciyar mutakabbirin, duk mai girman kai, jabbar azzalimi. Allah kare mu da karinsa. Kullum idan gaskiya ta zo, wani za su dinga jayayya da ita, wasu bisa rashin sani, wasu ma da gangan. To shine Allah ce alladhina yujadiluna fi ayati Allah, wanda suke jayayya dangane da ayoyin Allah, a ce Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, su dinga jayayya bigayar sultanin atawa, babu hujja ba. In ka ce mai na aya, ya ce ba aya, amma dai tun iyaye da kakanni mu haka muka sake yi. Yauwa, kakan kama mai tantabaru shi ma ka yi hujja kenan, ba aya ba hadisi. An fashe na karatu? To Allah ce irin waɗannan kabura maktan inda Allah, ya girmama abin jawo shin Allah wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai jayayya da gaskiya kuma ba ka da gaskiya? Ai ta gaskiya abin da ake so gare ka, da ka fahimce ta sai ka bi ta. In baka bi ta ba kuma kada ka ja da ita, azabar ka ta kin binta ne kadai. An gane karatu? Ka ki binta zaka sha azaba, tabbas zaka sha azaba, amma da sauƙi akan kuma kai jayayya da ita, dan azaba yanzu za ta zama to ninki biyu kenan. An fahimci wannan karatu? Za ka zama cikin alladhina kafaru saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azab, azaba ninkin ba ninkin. Allah karam da kariyarsa. Sai Allah ya ce wa indal ladina amanu, kuma ya girmama abin da ke jawo shi na masu imani. Masu imani don imanin su, yanzu kana jayayya da gaskiya, kana kin gaskiya karara, suna jin haushi, domin ita gaskiya ba ta buƙatar ado. Na'am. A yanzu Allah ya kai mu gobe da safe sai rana ta fito kamar ƙarfe 8, sai wani ya ce wallahi ba ta fito ba. Ka ce ta fito, ya ce to ba ni aya. Akwai hankali jama'a? Akwai hankali? Fitowa rana da buƙatar aya, abu ga ta karara. Allah ya sauwaƙe. To haka gaskiya take, ta ma fi rana bayyana, ta fi ta bayyana. Sai Allah ya ce kadhalika yatba'u Allah. To me yasa suke jayayya da gaskiyar? Dan haka Allah ke kullewa ala kulli qalbi mutakabbirin, a bisa zuciyar duk wanda ke mai girman kai, dan girman kai ke sa mutum ya gaskiya. An gane? Da kuma jabbar, wani wanda ke azalimi, so yake cigaba da bautar da mutane, ya dinga zalunta mutane, to ba zai sa faɗi gaskiya ba da kan mutane su gane gaskiya. Fir'auna duk abin da yake ai ƙoƙari ya cigaba da menene? Bautar da mutane ne. Inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha yastad'ifu yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Ai ya bautar da mutane ne. To yanzu kuma Annabi Musa ya zo dan a kwaci mutane su daina bauta fir'auna, su bauta wa Allah mahalicin su. An fahimci wannan karatu? Allah ka samu dace. Wa qala fir'aunu, sai fir'aunu da fir'aunu ya hango ca kai bayanin malamin nan fa jama'a yana kama hankali ko bai kama hankali? Yana kama zuciya ko bai kama zuciya? To sai ce yana abin da ake tabarmar kunya da aka ke nade ta. Wa qala fir'aunu, sai fir'aunu ce ya haman, ya hamana, babban waziri kenan kaman wannan ko, ibni li Sarhan, ka gina man babban gini. An fahimci wannan karatu? La'alli ablughul asbab, ta yadda zan samu in kai ga kofofi, asbabas samawati, kofofin sammai. Fa attali ila ilahi Musa, na hango na leko Allah Musa. Wa inni la'adhunnu kadhiba, dan ni na sa ran Musa ƙarya yake. An fahimci wannan karatu? Haka Allah ce wa qala fir'aunu ya haman, fir'auna sai ya kira babban wazirinsa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi, ya ce da Allah na nufin mai mulki da alkhairi sai sun ya mai wazirai mutanen ƙwarai. An gane ko? In nasiya zakarahu, idan mai mulkin ya manta abin da ya kamata a yi, wazirin sai tuna mai. In ya tuna kuma ga abin da ya kamata a yi, sai ya taimake shi. Allah na nufin mulki da menene? Alkhairi kenan. In ku Allah na nufin mai mulki da sharri da halaka, sai zan ya mai wazirai mutanen banza. In ya manta ba za su tuna mai ba, in ba ya tuna ba za su menene taimake shi ba. Ta dace mai yalla bai komai na tafiya daidai, talakawa suna yabawa, suna jin daɗi, a cigaba da gashi ya baba. Eh, a ta gashi Mun gasu. Ko bai so kashi bai so ba ya isa wallahi ya yawa. Ko ba ne da ya gasa da yawa ko da zai ko da zai masara ba ta ciwa in ta ƙone. Eh, to shine sai ce ya Hamanu, ya kai Hamana ibn li Sarhan, ka gina man babban gini mai tsawon gaske kuma a gina shi da siminti. An fahimci wannan karatu? Eh, a gina shi da siminti. Shi yasa ga ƙasar Misra har gobe suna cikin wuraren da ke da menene gine-gine masu ƙwarin gaske irin na dacan na dubban shekaru. An fahimci wannan karatu? Ya ce la'alli a bulugul asbab, ko na samun kai ga ainihin ƙofofin sama. Oh, matsiyaci ya san sama ma tana da ƙofofi. To in ban da shi matsiyaci ne, tun da sama na da ƙofofi, kakan shi ne ƙofofi a sama? Na'am, wa ya ƙofofi a sama? Shi yasa Annabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbu me basair. Yace asbabas samawat, in kai in hau zuwa ainihin ƙofofin sammai, fa attali ila ilahi Musa, na leko Allah Musa an gan shi. Ba Musa ya ce Allah na sama ba? Kaji Musa ya ce Allah na sama. Annabi Isa shi ma shi ai Allah na ina? Haka Annabi Shu'aibu, haka manzon Allah. Mu ma ka muka ce Allah na sama. Eh, wanda ya ce yana ko ina ko? To sai shi ya gaya ma wannan annabi gaya mai haka nan. Wani annabi ne ya ce Allah na ko ina? Akwai annabi ne? Babu shi. Ai wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ai ya ce yana tare da ku duk inda kuke. To mu matsayin mu na ɗaliban tafsiri da mun ji ka faɗi haka, to mun san cewa baka zo daga gaban malaman tafsiri ba. Eh, haye kai ka ji larabci ne kai kake fasara Qur'ani, kake katilan makatulan. Allah ya sauwaƙe. Yace wa inni la'adhunnu kadhiba, ni ina sa ran Musa fa ƙarya yake da ya ce Allah ne turo shi. Ɗaya kenan. Kuma na biyu ma da yake cewa akwai abun bauta ban da ni, ina ganin ƙarya yake. Kaga bai ce na tabbata ƙarya yake ba. Kuna kallon Fir'auna ɗan iska ne, yana da wayo. Bai ce tabbas Musa ƙarya ce, ina sa ran, ina zato ƙarya yake. Don menene? A zuciyar shi ya san gaskiya ke faɗi. Kin Allah ne kawai. Allah ce wa kadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi. Haka aka ƙawata fir'auna mummuna aikinsa na kafircewa Allah. Wa ya ƙawata masa? Shedan. Idan mutum na laifi, yana jin yana laifi, to da idan Allah ta'ala zai bari. Na'am, mai manzo Allah ce idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Idan ka aikata aiki na kware sai ka ji daɗi a zuciyarka. In ka yi zunubi ranka sai ya ɓaci, kai mumini ne. Akwai imani tare da kai. Waye halakakke? Wanda zai dinga zunubi ko da ba bai ba, san ba abin da ya dame shi, to wannan halakakke ne. Amma na karatu? To shi sa sai shi ya ƙawata masa aikin su cewa abin da ke mai kyau ne ai. An fashe na karatu? A yanzu misali ba zan faɗa kama wani yana sa ana kashe mutane ana kawo mai naman yana ciwa? Ko ba ku ji kwanan nan ba cikin wannan satin da an kawo mai sai ba da 500,000. Ya an tambaye shi makogoron shi bi daɗi. Kuma yaya 20 ke gare shi. Matsiyaci tsinanne, me yasa bai taɓa yanka ɗan shi ko guda ɗaya ba? Ya ci. Kuma da za a tashi ana magana yanzu zai rinka cewa wallahi annan bannan nan ne suka hana mu zama lafiya ƙasar nan, wallahi arnan nan ne. A shi me kuma yo uba arnan ma mutanenmu wajen neman kuɗi jama'a lalacewa mutanenmu ta kai ƙarshe. Satin da ya wuce na kai karanta a jarida, ita kuma wata mata a Zaria, 'ya'yan cikinta mata take kai wa 'yan kidnappers suna lalata da suna biyanta. 'Ya'yan da ta haifa a cikinta, ga hotonta nan ma. Sama Aminu ya wancan satin ga gani. Ga hotonta nan, sai ta kai wa banta cikin daji, sai su yi zina da su, sai su biya ta. Kowace yarinya ɗaya a bata 20,000. Kuma banda ma nata har tana kai sauran 'yan mata ma.
Har suna zuwa yanzu wani ya zama kasuwa, yan mata na zuwa da kansu, ana lalata zuwa da biyan su. Kaga lalacewa al'ummar malam, dan dai son me? Son kuɗi a banza a wofi. Allah ya sauwaƙe. To shine Allah ce zuyin li fir'auna su amali, an ƙawata fir'auna mummuna aikin sa, wasudda ne anis sabil. A wata kira wasadda anis sabil, wasudda anis sabil, sai aka kange shi daga tafarkin Allah subhanahu wataala, an kange shi ba zai bi tafarkin ba. Wasadda anis sabil, sai yake kange mutane daga bin tafarkin Allah. Wanne ne bai ba? Duka biyu yayi, an kange shi yana kange mutane. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Makircin fir'auna da ya tawa Annabi Musa da mabiyansa bai kasance a ko'ina ba sai cikin hasara. Hasara ce ya ƙarshe, ko ya ci nasara ne? Ba fir'auna kadai ba, duk mai fada da addinin Allah bai cin nasara. Amma na karatu, duk mai fada da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ci nasara ba. Dan menene? Aballahu an yutimma illa nura. Allah subhanahu wataala ya ƙi ba abin da zai cika sai haskensa. Me hasken nasa? Addininsa. Allah sai ya cike hasken addininsa. Walau kariya me kafiruna, walau kariya me kuma na guda biyu ce ko kafirai ba su so, ko mushrikai ba su so, sai hasken addinin Allah ya cika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadalu ta'ifatu min ummati ala al-haqq la yadurruhum man khalafahum. Har tashar kiyama ba za a rasa wa'ansu a cikin al'umma ta wasu na kan gaskiya, da kira zuwa gaskiya da taimakawa gaskiya. Dan ka saba musu san bai dame su ba, dan ka walakanta su san bai dame su ba, kai ake ji ba su ba. Su Allah kawai suke kallo, ba za su gushe akan haka ba hatta ta'tihim sa'a, har alkiyama ta zo musu, kuma Allah zai dinga taimaka musu. Allah sama da cikin su. Tabab halaka kenan. Tabbat yada me kenan? Hannayen Abi Lahabi sun menene? Sun halaka, shi ma ya halaka. Tabbat da tabab. Wa ma zaduhum gaira tatbib, suratul Hud. Ba su kare su da komai ba sai halaka. Allah ya kiyaye mu daga halaka. Mun cimma lokacin mu, za mu zaka nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu da Allah, mai wa'azi bai gama wa'azin shi ba, zai yi da wa'azinsa, kuma za mu ji yadda Allah ya ɗora shi kan Fir'auna, yana ji yana gani, dole ba yadda ya yi da shi. Allah ka samu dace.